A ci gaba da tattara sakamakon da ake yi na zaɓen gwamnonin da ya gabata a ranar 18 ga watan Maris da muke ciki na shekara ta 2023 a faɗin ƙasa Najeriya. Ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a faɗin jihar Kano, inda a yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, wato Abba Gida Gida, shine yake jan zare, kuma wanda shine akan gaba, ake sa ran cewa zai lashe zaɓen da ƙuri'u masu rinjaye, inda sai mai biye masa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Tun dai al'ummar Kano sun riga sun ɗau harami, sun fara taya Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin murna na lashe zaɓen da ya yi, inda a halin yanzu an kawo ƙananan hukumomi guda 43, kuma a yanzu haka ana jiran ƙaramar hukumar Dala ne, wacce ita ce ta ƙarshe, wanda bisa al'ada kusan kowane zaɓe da za a gabatar kusan ƙaramar hukumar Dalan da kuma ƙaramar hukumar Nasarawa su suke zuwa ƙarshe. A wannan kakar zaɓe ma haka ya gabata, inda bayan an kammala tattara sakamakon zaɓen Nasarawan, an kuma sanar da Nasarawan a cibiyar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha, sannan kuma aka jirayi kawo sakamakon ƙaramar hukumar Dalan. Yanzu dai haka al'ummar jihar Kano da kuma jam'iyyar NNPP suna jira shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ya sanar da ɗan takararsu a matsayin wanda shine wanda yake kan gaba, a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekara ta 2023 na gwamnan jihar Kano. Tun bayan zaɓen shugaban ƙasa, jam'iyyar NNPP take taka rawar gani a faɗin jihar Kano, inda masoya da dama suke ganin cewa lallai fa Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan karan da gaske mai gidan nashi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ne domin ya karɓar mai kujerar gwamnan jihar Kano, wacce take tare da ƙalubale daban-daban, kuma ake ganin cewa akwai mayaƙa da kuma 'yan dambarwa da 'yan suka sasaƙi a kanta, inda ake ganin cewa lallai zai yi wahala a bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, inda kuma tuni jam'iyyar NNPP ta ce ba fa za ta saɓu ba, matuƙar ɗan takararta ya ci, babu wata wata, dole shugaban zaɓe mai zaman kanta ya sanar da wanda ya samu nasara. A halin yanzu dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wato Abba Gida Gida, tuni ya riga da ya lashe zaɓe a sauran ƙananan hukumomi guda 29. Ya riga da ya lashe zaɓe mafi rinjaye a ƙananan hukumomi guda 44, inda Abba Kabir Yusuf ɗin yake da tazarar ƙuri'a wanda yawa Nasiru Yusuf Gawuna tazarar ƙuri'a guda 250,000 da 'yan ɗoriya. Ana ci gaba da saka tattara sakamakon ne tun kafin a kawo ƙaramar hukumar Dalan, wanda ake ganin ita ce zinariyar ƙaramar hukuma, wanda kowane ɗan takara yakan sa rai da cin ta, inda ake ganin cewa ƙaramar hukumar Dalan da ƙaramar hukumar Nasarawa a faɗin Najeriya su ne ƙananan hukumomin da suka fi kowace ƙananan hukumomi yawan al'umma. Saboda haka ko da a zaɓen shugaban ƙasa, kowane ɗan takara burin shi ya ci wa'innan ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Sai dai a wannan karan fa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga da ya kafa ya tsare, inda ya hana gwamnati, inda ya hana jam'iyyar NNPP mai mulki cin kowace mazaɓa, inda ya ce lalle fa wannan karan dole a haƙura, lokacinsa ne, kuma ya nuna musu cewa Kano tashi ce. Injiniya Abba Kabir Yusuf dai yana ci gaba da samun kiraye-kiraye daga magoya baya da kuma sauran wanda tuni sun riga da sun yi mai mubaya'a a zaɓen da ya gabata, inda a yanzu haka al'umma suke ta ba da shawara cewa ya kamata Nasiru Yusuf Gawuna ya kira Abba Gida Gida domin ya taya shi murna na lashe zaɓen da ya yi. To mu ma dai a wannan tasha mun riga da mun yanke wannan shawarar domin za mu kira shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin domin mu taya shi murna. Matuƙar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta riga da ta ayyana shi a matsayin ɗan takarar da ya lashe zaɓen gwamnan da aka yi a faɗin jihar Kano. Jihar Kano wanda take da ƙananan hukumomi guda 44, inda a cikin guda 44 nan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu 'yan majalisu guda 33, wanda 'yan majalisun dokokin ake ganin su ne masu rinjaye. Wasu ma suke ganin cewa ko da an ba Gawuna ba lallai ba ne ji daɗin aiki da su, tunda har sun fi shi yawa, lallai fa za su iya taruwa su cire shi. Wannan kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sakamakon zaɓen da ya gabata, matuƙar INEC ɗin ta bayyana wanda ya lashe zaɓen. Mun gode.